Hayaniya ta ɓarke ne dalilin addini duka da ake takama. Duk addinin da zaka yi a duniya, guda hudun nan zaka faɗo ciki. Ko kana cikin monotheist, monotheism kenan, ko kana cikin polytheist, polytheism kenan, ko kana atheist, ko kana theist. Dole da addinin da zaka yi ka faɗo a wannan hudun. Monotheist su ne addinin da suke bin Allah ɗaya. Duk addinin da ya taso ƙarƙashin Annabi Ibrahim, duka Allah ɗaya suke bi, duk monotheist ne, ba a taɓa samun polytheist a cikinsu ba, da har da shi addinin Kiristanci har zuwa wannan lokaci. Addinin Kiristanci na cikin monotheist, wanda suke Allah ɗaya. Kwatsam sai suka fito da Allah uku. Da haka sauran addinan da suke magori suna da alloli, sai suka taso su ma suka taso musu da hayaniya, suka fara rubuce-rubuce, suka fara wa'azi, suna cewa to mun zama ɗaya, dukkan mu mun zama polytheist. Duk duniya, duk Kiristan da ka sani baya so a ce mai polytheist, saboda me? An haɗa shi wanda yake alloli da alloli da yawa. Ya samo asali ne daga baya, saboda su malaman Kiristoci suke zagin polytheist, masu haɗa alloli da yawa. Polytheist ɗin kuma suna nan kala-kala. Akwai Hinduism, akwai Buddhism, akwai wanda suka yarda da reincarnation kamar Hinduism, wanda in ka mutu za a haife ka, za ka dawo. Idan babba a gida ya mutu, wanda aka yi mafarki, idan aka yi mafarkin farko, aka yi mafarkin jaki, wanda ya mafarkin jaki ya fito ce mun yi mafarki da jaki, za a kawo jaki a gidan a riƙa girmama shi. Ba wai zaman Allah suke girmama shi, a shine zai kai sakonsa zuwa gurin Allah, saboda shine wannan da ya mutu na gidansa ya zo. Yawancin su haka suke bauta. Ka je ka karanta littattafan su ka gani. So suna yi masa gori, suna yi masa maganganu. Yau su ma sai suka ɗauko Allah uku. Don haka aka yi masa ca, kun zama ɗaya, kun zama polytheist, polytheism. Da haka suka koma suka sake zama, suka ce abin bai. Sarki Constantine shi ya kira zama, ya ƙara cewa zuwa zauna. Shine aka yi Council of Constantine. Ka je kai duk abin da na faɗi, kai Google. Aka je aka yi zaman Council of Constantine. Da aka yi wannan zama, aka ce to ya za mu yi mu matsa Allah nan ya zama ɗaya? Kwa taru, aka tara masu ilimin, ku zo ku matse Allah nan ya zama ɗaya. An buga, an buga, tun daga wannan sai da aka yi Council of Apostle. Ana ta tafiya da Trinity, amma ta ƙi fita daidai. Tun da aka ƙirƙire ta an kasa wanda zai faɗi explanation, saboda babu ita a cikin Bible. Kun ƙirƙiri Allah uku, babu shi a Bible. Da haka da wannan bala'i ya taso, aka rasa yadda za a yi a fito da shi, sai aka yi zama na ƙarshe, Council of Apostle. A nan ne wani tsoho ya ba su dabara, ce to aka kuwala da kanku, sai ku ce Allah maka makwai ne, bawan sama daban, farin daban, yalan daban. Allah guda uku ne amma ɗaya ne. Tunda ba ma so mu ce Allah. Duk duniya abin da Kiristan duniya ya tsana a ce ne yana da Allah uku, kuma ukun yake, ko ka ko ka so, duk yadda kake, kowa ya kai, inda Kirista ne kai wanda ke bin Trinity doctrine, wallahi Allah uku kake bi, ko ku so ko ku ki ko ku yadda. Amma da ka taɓa za ce Allah ɗaya ne, saboda abin da aka nuna masa, idan suka ce Allah uku ne, sun rusa addinin nasu, sun fita daga cikin waɗanda suke bin addinin Annabi Ibrahim. Da haka idan suka fita daga wannan kuma sun yi losing control. Da haka ya za su yi ɗauko Allah uku? Duk inda ka za ka ji an ce wai ai dukkan su amma abu ɗaya ne. Kai ka ji hauka. Shugaban masu lissafi na duniya ya zauna ya ce duk duniya babu wani calculator, babu wani lissafi da za a yi wanda zai ba da. Nan Graham ya ce babu wani lissafi wanda zai iya ba da Trinity ta zama Allah uku. Bai taɓa jin lissafin rashin lissafi irin shi ba, lissafin hauka irin shi ba. Allah Uba cikakken Allah ne, shi yana da divinity. Allah ɗa cikakken Allah, Allah mala'ika Jibrilu cikakken Allah. Kuma in ka haɗe sai a ce ma ai Allah ɗaya ne. Ai babu, ba ma wani calculation da zai iya baka wannan, ko na mahaukata ne, ko gidan mahaukata ka je ka faɗi wannan, wallahi za su yi ma dariya. To wannan abin shi ke damun Kiristoci. Ba sa bin tarihi da tsatso na addinin su, amma suna iya fitowa su gaya wa wasu addinai magana. Na gaya muku wallahi, addinin ku karanta, ba iya littafin ku na karanta ba, duk addinin da ake yanzu a duniya in dai fitacce ne, wallahi na karanta shi.